أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وهو الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومعد الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات، أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmai da muka taru a wannan majalisi mai albarka, har yanzu muna nan a cikin suratul Fatiha, ba mu fita ba. Allah ka haskaka mana ƙirjinmu, ka yassare mana bakinmu, ka yi mana jagoranci a dukkan al'amarinmu saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Muna neman afuwar masu sauraronmu akan abin da za mu faɗa. Lallai za mu yi karatu ne ba don mun iya ba, sai don mu ƙarfafa yara ƙanana irinmu. Don haka in an ji kuskure, hakika daga gare mu ne ba daga malamanmu ba. Hakika malamanmu sun iya kuma sun koya mana daidai, mu ne dai ba mu iya ba. Don haka Allah ka iya mana don sirrin da ƙaunar da ke tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika kowane sanin ɗalibin ilimi ya san cewa Ƙur'ani kogi ne, ko mun nutsa mai nutso sai dai ya nutso a gefen da yake, bai isa ya ce ya kai ƙarshen wannan kogin ba. Saboda haka ma za mu dinga ɗan takaita bayani don mu cicciro ko laƙanonin Fatiha ko da kowace aya. A inda muka ji cewa a baya sheɗan a rayuwar shi bai taɓa yin ihu ba sai sau huɗu a rayuwar shi. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tsine mishi, da lokacin da aka saukar da shi daga cikin aljanna, sannan lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan lokacin da aka saukar da suratul Fatihatul Kitab. Wa'innan ne kawai ya taɓa yin ihu a rayuwar shi. Sannan inda muka ji bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lallai ni Allah subhanahu wata'ala ya bani wata hadiya da bai ba mu kowane annabi ita ba, kuma bai ba mu kowane al'umma ba sai dai al'umma na. Sai Sayyidina Ali ya ce, ya Rasulullahi, menene wannan hadiyan? Sai ce, ai hadiyan nan ita ce suratul Fatihatul Kitab. A inda muke ba da labarin tarihin Abi Hamid al-Ghazali, mun san cewa Abi Hamid al-Ghazali shehin malami ne, kuma ɗalibai suna zuwa mishi ta ko'ina yana musu majalisi. Kuma Abu Hamid al-Ghazali yana da wani ɗalibi mai tsantseni, mai ilimi, mai fasaha, bai taɓa yin fashi daga wannan majalisin Abu Hamid al-Ghazali ba. Sai wata rana Abi Hamid al-Ghazali ya gama majalisin shi duka bai ga wannan ɗaliban ba. Wata goban ta zo, ya yi majalisin shi ya gama, bai ga wannan ɗalibin nashi ba. A'a, kwana biyu ya haka, kwana ta uku ya zo, har kwana uku bai ga wannan ɗalibin nashi ba, har ya gama majalisi. Ya gama majalisin shi sai ya ƙi haƙuri, ya ce, a'a, ɗalibin nan mai fasaha wanda bai taɓa fashi zuwa makaranta ba, kuma yanzu a ce har kwana uku, tsawon kwana uku bai zo majalisi na ba. Abu Hamid al-Ghazali ya je ya tambayi sauran ɗaliban shi, ya ce me ya faru da wane? Ya gaya sunan shi, har tsawon kwana uku bai zo majalisin nan ba, me ya faru da shi? Sai suka ce ai ya kasance yana yin kasuwanci ne, sai abin kasuwancin nashi sai ya ƙare, sai ya ci bashi. To da ya ci bashi, sai wanda ya cimma bashin ya ƙulle shi, yana tsananta mishi duka tun bayan kwana uku bai sake shi ba, yana dukan shi. Sai Abu Hamid al-Ghazali ya fara kuka, ya ce yanzu wannan ɗalibin nawa saboda bashi da abin da zai biya bashi shine yanzu za a zane shi kuma a ƙulle shi. Abu Hamid ya je ya gama majalisin shi ya gama, ran shi dai a ɓace, bai ji daɗin abin da aka yi ma wannan ɗalibin nashi ba. Abu Hamid ya dawo ya kwanta.
Yana kwanciya yana kuka, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya Aba Hamid, ma hazil gami wal baka ya Aba Hamid, wannan wani irin baƙin ciki ne da wannan kuka da kake ya Aba Hamid? Sai Aba Hamid ya ce, ya manzon Allah, ɗalibi na ne aka mishi kaza, aka mishi kaza, aka mishi kaza. Ya ga manzon Allah duk abin da aka mishi ma wannan ɗalibin nashi. Sai ya ce, yanzu kuma ina roƙonka ka yi min abin da zan faranta mishi rai ya dawo in cigaba da mishi karatu, ya kai Aba Hamid. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka karanta Fatiha guda 1000. Sai karanta bismikallahumma alwaqi manista bika ya kashifa durri ilahi ruhi wa qalbi wa nasiyati wa sam'i wa basari baina yadayka tuqallibu kaifa tasha wa inni ya Allah mustaslimun li amrika kama hayawanin biyad jazzar yaf'al bi kaifa yasha bi iznika ilahi aqilni maftalaitani bi an da'atika wa ashgilni an zikrika faj'al li bi qiyasal farji wa munahani ahsana makhrajin hatta arji'a saliman ya rab. Shi kuma sai ka karanta mishi shi kuma so 100. Sai ka karanta mishi ya gausahu shi ma so 100. Sai ka karanta mishi rabbi masani duhu wa anta arhamar rahimina shi ma so 100. Sai ka karanta mishi Allahumma ya mukrisul fara'ina wa mubidil jababira as'aluka an taj'ala li bil farji ya mufarriju shi ma so 100. Sai ka karanta mishi ya qadiru shi ma so 100. Sai ka karanta mishi ya qadir ala tafriji kurbati aqil usrati bi rahmatika astagisu ya arhamar rahimina shi kuma sai ka karanta mishi so 1. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama karanta mishi addu'o'in da zai karanta ma wannan ɗalibin nashi, sai ya ce, ya Aba Hamid. Faqala na'am ya sayyidi. Faqala hal ta'lamu man du'a bi hadha ad-du'a min an-nabiyina min qabli? Faqultu Allahu anta alam. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Hamid. Sai Aba Hamid ya ce, na'am ya sayyidi, na'am ya shugabana. Faƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal ta'lamu man du'a bi hadha du'a min annabiyina min qabli? Shin ka san waɗanda suka yi addu'a da wannan addu'an da cikin annabawa kafin ni? Sai Aba Hamid ya ce, Allahu anta alam, Allah ne ya sani da kai. Saboda haka ni ban san annabawan da suka yi ba, kai da Allah ne kawai ka sani. Faƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da abihi akhi Yusuf bin Yaqub alaihi salatu wassalam, dan uwana Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub yayi addu'a da shi hina ullika fin nar fil jub, lokacin da aka jefa shi a cikin rijiya. Fa'allamahu lahu Jibril ulqiya fin nar fil jubbi, lokacin da aka jefa shi a cikin rijiya. Fa'alimahu lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya sanar da shi a cikin rijiyar nan. Fakaraja minal zulmatil jubbi, sai aka sa wasu mutane suka zo suka fitar da shi daga wannan duhun rijiyar nan. Ala ahsana halin, bisa mafi kyakkyawan hali, ba abin da ya faru da shi a cikin rijiyar nan. Wa zalika qawluhu ta'ala, saboda haka ne faɗin Allah ta'ala. Daman Allah subhanahu wata'ala ya sanya can a can fil azal za a zo a mantar da shi, ba zai ga yawan nan addu'an ba, sai kuma bai ga yawan nan addu'an ba, ya manta. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce, fa'an sahu shaiɗana zikirar rabbihi, sai shaiɗan ya mantar da shi tuna ubangijin shi. Lokacin da aka jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya, ya karanta wannan addu'an. Lokacin da aka kulle shi a kurkuku, sai kuma shaiɗan kwata-kwata ya mantar da shi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce, fa'an sahu shaiɗana zikirar rabbihi, sai shaiɗan ya mantar da shi tuna ubangijin shi kwata-kwata, bai tuna ba. Sai sa ya dawwama a wannan kurkukun, sai bai tuna ba. Annabi Yusuf ɗin, ai zikirar rabbihi bi hadha du'a'i, ai tuna ubangijin shi ne da wannan addu'a. Wa allamahu akhi Jibril Ayuba, kuma dan uwana annabi Mala'ika Jibrilu ya sanar da Annabi Ayuba, dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da Annabi Ayuba lokacin da Annabi Ayuba yana da wani bala'i a jikin shi, sai shi ma ya karanta wannan addu'a, sai bala'in ya rabu da shi. Wa allimahu Ibrahim hina ulqiya fil nar, sannan ya sanar da Annabi Ibrahim lokacin da aka sa shi a cikin wuta. Faja'ala Allahu alaihi, sai Allah ya sanya wannan wutan bardan wa salaman, sanyi wa salaman da aminci. Fasgil ma qultu laka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasgil ma qultu laka, ka saurara ya kai Abu Hamid akan abin da na faɗan maka, ka ji abin da na faɗan maka, ka karanta abin da na faɗan maka, wassalam, na baka aminci. Daga nan Abu Hamid da ya tashi daga bacci sai karanta duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya karanta. Sai aka dawo miki da ɗalibin shi lami lafiya, ba abin da ya faru da shi, ya zo ya cire mu ɗalibin shi karatu. Saboda haka ‘yan uwa masu saurara, idan Allah ya jarabce ku da cin bashi ko aka sace muku wannan naku, to ku karanta wannan addu'an, ku karanta Fatiha guda 1000, sai ku karanta Bismikallahumma alwaqi shi ma zuwa ƙarshe, shi kuma guda 100, sai ku karanta ya gausahu shi ma so 100, sai ku karanta rabbi masani duhu wa anta arhamar rahimina shi ma ku karanta mishi so 100, sai ku karanta mishi Allahumma ya mukrisul fara'ina wa mubidil jababira as'aluka an taj'ala li bil farji ya mufarriju, shi ma ku karanta mishi so 100. Sannan sai ku karanta mishi ya qadiru shi ma so 100, sai ku karanta mishi ya qadiru ala tafriji kurbati aqil usrati bi rahmatika astagisu ya arhamar rahimina, shi kuma sai ku karanta mishi so 1. To insha Allah sai an dawo muku da dan uwan ku lami lafiya, ba abin da ya faru da shi idan kuka karanta wannan addu'a. Idan kuka ga an ɗauke muku wannan naku, to ba ku fa karanta wannan addu'an ba, da kun karanta ba abin da zai faru da shi. Kamar yadda wata rana Ka'abul Ahbar yana ba da laƙonƙuna, yana cewa yau in kuka karanta kaza ba za ku yi rashin lafiya ba, gobe in kuka karanta kaza ba za ku yi rashin lafiya ba, yana gaggaya musu. Sai ga Ka'abul Akbar wata rana kawai aka Ka'abul Akbar na mashashara, yana ciwo ba shi da lafiya. Sai mutane suka ce, ah, Ka'abul Akbar ba kai ba ne kawai ka faɗa mana duk wanda ya karanta kaza ba zai rashin lafiya ba, kuma yanzu mun ganka kana mashashara, me ya faru haka? Ka'abul Akbar sai ya ce wallahi tallahi maganar da na gaya muku gaskiya ne, Allah ne kwata-kwata ya mantar da ni sai ban karanta ba, ya sa na yi wannan rashin lafiya, amma da na karanta wannan rashin lafiyan ba zai faru da ni ba, ba zan yi rashin lafiya ba. To saboda haka kuma da kun karanta wannan abin ba zai faru da ku ba. Shi ma ga Annabi Yusuf, annaban Allah, shi ma lokacin da aka kulle shi a kurkuku sai Allah ya mantar da shi addu'an nan, shi dan ya zo ya mantar da shi sai bai karanta ba. Saboda haka idan kuka karanta ba abin da zai faru da ku da izinin Allah. Kuma duk wannan tarihin ya zo a cikin Manafi'ul Qur'an na Abi Bakar bin Hassan Al-Wattad ya kawo wannan hadisin. Bayan Fatiha na gaba, wa qala Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ce, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul man qara'a suratul Fatiha ka annama ka qara al-Qur'ana kullahu wat tawrata kullahu wal injila wal injila. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta suratul Fatiha kadai to kaman ya karanta alqur'ani ne gabaki ɗayanta, wal injila da injila, wat Taurata da taura, wal zaburata da ita ma kanta a zaburan. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littafai guda 104, sai ya sanya su a littafai guda huɗu: Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya sa duk abin da ke cikin guda hudun nan sai Allah ya sanya su a cikin Alƙur'ani mai girma. Duk kuma abin da ke cikin Alƙur'ani mai girma Allah sai ya sanya su a cikin suratul Fatiha. Saboda haka Idan ka karanta suratul Fatiha, kamar ka karanta littafan nan guda 104, kuma kamar ka karanta Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'an ne duka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falla ta gaba, wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, awhallahu ilayya, Allah ya mun wahayi, fi ma man nabi ilayya, daga cikin abin da ya mun baiwa da shi, qad udi cika fatihatul kitab min kunuzil arshi summa qassamata baini wa bainaka nisfaini. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya mun wahayi daga cikin abin da ya mun baiwa da shi, qad udi tuka fatihatul kitab, haƙiƙa ya bani fatihatul kitab min kunuzil arshi, daga ƙarƙashin al'arshi, summa qasamtuha, sannan ya raba ta baini wa bainaka, tsakanina da tsakaninka ya Rasulullahi, nisfaini, kashi biyu. Kagan aka ba manzon Allah, mu ma ka ban an ba mu ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya raba fatiha kashi biyu, rabi nashi rabi namu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Falla ta gaba, wa qala alaihi salatu wassalam, fatihatul kitab fiya shafa'at min kulli da'in. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya karanta suratul Fatiha fiya shafa'atin, a cikinta akwai waraka, warkarwa, min kulli da'in, da dukkanin cuta. Idan kana da wani cuta ka karanta suratul Fatiha, to Allah zai warkar maka da wannan suran, da wannan cutan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo falalan Fatiha, yanzu za mu gayo menene Fatiha take nufi. Wa qawluhu ta'ala, malama bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, lam yuzkar lahamdihi huna zarful makaniya wala zamaniya. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala bai amfaɗa a wannan ayar ba zarful makaniya ko zamaniya. Wa zakara fi suratul Rum, amma ya ambata a can cikin suratul Rum. A ina ake gode ma Allah? A wani lokacin ake gode mishi? Bai ambata a nan ayar ba, amma ya ambata a cikin suratul Rum. Anna min zurufi makaniya, daga zurufin makaniya a wani gurin ake gode ma Allah? As-samawati wal ardi, sama ne da ƙasa ake gode ma Allah. Fi qaulihi, a cikin faɗin Allah da ya ce lawul hamdu fi samawati wal ard, godiya ya tabbata ga Allah fi samawati wal ard, sama da ƙasa. Wa zakara fi suratul Qasas, an ambata a cikin suratul Qasas anna min zurufi zamaniya, Allah zurufi zamaniyan shi, ma'ana a wani lokacin ake gode ma Allah? A duniya wal akhirah, duniya ne da lahira. Fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Huwa Allahu, shi Allah, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, godiya ya tabbata a gare shi a sama da ƙasai. To kaga a sama da ƙasa ake gode ma Allah, lokacin da ake gode ma Allah kenan. A wani gurin ake gode mishi da kuma a wani lokacin ake gode mishi? A lokacin da ake gode ma Allah a duniya da lahira ake gode ma Allah, lokacin shi kenan. To shine Allah subhanahu wataala ya ambata a wayannan ayoyin. Wa qawluhu, faɗin shi da ya ce rabbil alamin.
Rabbil alamin lam yubayyinuhu huna mal alamuna. Allah subhanahu wata'ala bai ambata anan ba mal alamuna, suwaye alamunan ba nan ba, Allah bai ambata anan ayan ba. Wa yubayyinu zalika fi mawdi'in akar, amma Allah subhanahu wata'ala ya ambata a can wani guri a cikin Alkur'ani mai girma da yake cewa qala fir'aunu wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinun. Ma'ana lokacin da Fir'auna, Annabi Musa ya je ya ce wa Fir'auna kai imani da ubangijin talikai, sai Fir'auna ya ce menene ubangijin talikai banda ni? Sai Annabi Musa ya ce ubangijin talikai shine ubangijin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasan, to shine ubangijin talikai, shine ubangijin talikai. To a nan ayar ka san cewa ubangijin talikai shine ubangijin sama da ƙasa, kuma talikan nan talikai su ne sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasan, ma'ana tsakiya kenan. Idan aka ce sama da ƙasa, kaga akwai mutum, aljan, mala'ika, bishiyoyi, dabbobi, to dukan su ne alamuna. Wa ƙauluhu, faɗin Allah ta'ala da ya ce Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim huma wasfani lillahi ta'ala, su siffofi ne na Allah ta'ala, Ar-Rahman da Ar-Rahim. Min asma'il husna, suna da cikin sunayen Allah kyawawa. A cikin sunayen Allah ka ji Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, to kaga sunayen Allah ne ta'ala. Mushtaqani min ar-rahmat, an tsago Ar-Rahman ne daga Ar-Rahmati. La'annar Rahmana, domin cewa Rahmana huwa zur rahmati li jami'il khalqi, shine mafi shi Ar-Rahman tafi ƙarfi akan Ar-Rahim. Ar-Rahmana ita na gama kowa da kowa, da musulmin da kafirin da Christian da mai ibadan da mara ibadan, kowa da kowa take gamewa. Fi duniya, a duniya, walil muminina, da shi ma kanshi muminin, fil akhirati, a lahira. Wa Rahim, shi kuma Rahim zur rahmati, shine ma'abocin rahama lil muminina yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama fakat kadai. Ranar tashin alkiyama ne kawai Ar-Rahman Ar-Rahim zai yi jin kai. A duniya ba zai yi ba, sai dai a lahira. Kuma mutum ɗan adam mumini ba zai taɓa shiga aljanna ba sai da rahaman Ubangiji. Ba zai shiga aljanna ko da ayyukanka ko da ladanka ba ka taɓa shiga aljanna ba sai dai da rahaman Ubangiji. Wala hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, kuma an waito daga hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wata rana ya waito ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito daga cikin gidan shi, sai ya ce mana yanzu yanzun nan mala'ika Jibril ya fita daga nan gurin, yanzu yanzun nan. Kuma kun san abin da ya ce min? Ya ce min akwai wani bawan Allah mai ibada mai tsantseni, ya kasance ya shiga kogo yana ibada har sai da ya yi shekara 500 a wannan kogon yana ibada. Kuma ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah kakka ɗauka raina sai lokacin da ka gani nake sujada za ka ɗauki raina. Sai Allah subhanahu wata'ala ya bar shi har sai lokacin da wannan bawan Allah ya zo yana sujada, sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ran shi yana cikin sujada. Kuma abin da na gani a Lauhin Mahfuz, ranar tashin alkiyama za a kawo shi gurin Allah, za a ce gashi nan a yi mishi hisabi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce a kai shi aljanna da rahama na. Sai ya ce Allah ba dai da rahamanka ba, da dai ayyukana da na yi a duniya na shekara 500 a cikin kogo ina maka ibada, kuma a ɗauki raina ina sujada, kuma yanzu ka ce kuma da rahamanka, a sai dai da ayyukana. Allah subhanahu wataala ya ce eh da rahamanka da ayyukanka za a kai ka aljanna. Sai ya ce eh da ayyukan shi za a kai shi. Sai Allah subhanahu wataala zai ce to a dawo da shi. Ana dawo da shi, Allah subhanahu wataala zai ce ka ce da ayyukanka za a kai ka aljanna ba da rahaman Ubangiji ba. Shine sai ya ce eh da ayyukana za a kai na aljanna ba da rahamanka ba. Sai Allah subhanahu wataala Zai sa a ciro idon shi guda ɗaya. In aka ciro idon shi guda ɗaya, za a auna, a auna, a auna, a auna. In aka auna, sannan sai a ciro duk ayyukan nan nashi da ya yi, shi ma za a auna. In aka auna, to wannan idon sai ya rinjayi wannan ayyukan nashi gabaki ɗaya. Balantana ma a ce za a je ɗayan idon, a je hanci, baki, halce da uwa uba jikin gaba ɗaya, duk ba a je su ba, kawai ido ɗaya kawai aka yi, ya rinjaye sauran ayyukan nashi. Sai Allah subhanahu wata'ala zai ce to yanzu a ɗauke shi a kai shi wuta. Kawai su mala'iku suna jira ne kawai a ce sisi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a ɗauke shi wuta, suka ja shi suka tafi da shi wuta. Har su tafi da shi wuta. Kawai na bawan Allah ya fara kuka, ya fashe da kuka, yana kuka. Allah subhanahu wata'ala, wallahi da gaman ka ne aka isa kai na aljanna ba da ayyuka na ba, yana kuka. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba ka ce da ayyukan ka za kai ka aljanna ba da gama na ba? Shi ne ce a wallahi da gaman ka ne zan shiga aljanna. Sai Allah subhanahu wataala zai ce to yanzu a ɗauke shi a kai shi aljanna. Sai a ɗauke shi a kai shi aljanna. To saboda haka ka gani mumini baya shiga aljanna sai dai da rahaman Ubangiji, ba da ayyukan shi ba. Da rahaman Ubangiji ne kawai zaka shiga aljanna. Wa qawluhu maliki yawmiddin, faɗin Allah da ya ce maliki yawmiddin, lam yubayyinuhu huna, ba a ambace shi a nan ba. Wa yubayyinu fi qawli ta'ala, amma an bayyana a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce a can wani guri a cikin Alƙur'ani, wa ma adraka ma yawmiddin, summa ma adraka ma yawmiddin, yawma la tamliku nafsin li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ma'ana wa ma adraka ma yawmiddin, wai me ya sanar da kai me yawmiddin din? Summa ma adraka ma yawmiddin, me ya sanar da kai me yawmiddin? Yawma la tamliku nafsin li nafsin shay'a, ranar da rai ba ta mallakan wata rai, wal amru yawma izin lillah, al'amari na gurin Allah a ranar. Gaya ba za ta taɓa mallakan wata rai ba ta ce ni bara in shiga wuta a ba mu wani ladana, ko ni bara in ɗauka ladan wane shi a sa shi a wuta. Ayyukanka da ladanka ko da ayyukanka, to me Allah ya sanar da kai akan yawmiddin din? To shine rai ba ta mallakan wata rai, ba ran da za ta ce ta mallaki wata rai ko ta shiga aljanna ko ta shiga wuta, ko ana ta ta tsaya. Wa qawluhu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa ityanuhu bi qawli, da zuwan Allah subhanahu wata'ala da ya ce iyyaka na'budu ba da qawli iyyaka nasta'in, ba da qawli iyyaka na'budu. Allah subhanahu wata'ala bai ce iyyaka na'budu ba, sai ya ce bai ce iyyaka nasta'in ba, sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To fihi isharatan, a cikin shi akwai wani ishara, ibadatin ibada, annahu la yanbaghi, cewa shi la yanbaghi an yi tawakkala, bai kamata ba ka dogara illa man yastaqul ibadata, sai dai wanda ya kamata ka cancanta a gare shi ka dogara ga shi kuma ka bauta mishi, kuma shi ne kawai zaka iya ba ma al'amarinka. To Allah ne kawai ya kamata ka dogara da shi kuma ka mishi ibada kuma ka bashi al'amarinka. To shine Allah subhanahu wata'ala. Waja a hazal ma'ana, wannan ma'anan ya zo mubayyinan a bayyane, wadihan ƙugu-ƙugu. Atin ukra, wata ayoyin da za mu gayo. Ka ƙauli ta'ala, kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce fa abudu wa tawakkala alai, ka bauta ma Allah sannan ka dogara ga Allah. Kan aka ce fa abudu iyyaka na'budu kenan, wa tawakkala alai wa iyyaka nasta'in. Wa qawluhu ta'ala, kan faɗin Allah ta'ala da ya ƙara cewa fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu. Ma'ana fa in tawallaw faqul hasbiyallah, ya rasulullahi idan suka ƙin imani faqul hasbiyallah, ka ce ni Allah ya ishe ni, la ilaha illa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma gare shi ne muka dogara, shi Ubangiji. To kaga fa in tawallaw faqul hasbiyallah, kaga iyyaka na'budu la ilaha illa huwa, Ba bauta da gaskiya sai Allah, kuma gare shi ne muka dogara. Kana jin kalmar fa abuduhu, sai ka ji an ce wa tawakkal alai. Kana jin kalmar ka bauta ma Allah, sai ka ji an ce to ka dogara ga Allah. Wa qawluhu ta'ala, fadan Allah ta'ala da ya ce rabbil mashriq wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhizu wakila. Rabbil mashriq wal maghribi, shi Allah shine ubangijin gabas da ya kuma yamma. La ilaha illa huwa, babu an bauta da gaskiya sai Allah. Fattakhizu wakila, ka riƙi Allah shine abin dogara. Wa qawluhu ta'ala, da ayoyin da suke bayyana wannan daga cikin wasu ayoyin. Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna. Qul huwar rahman, ku ce Allah shine mai yawan rahama a duniya. Amanna bihi, mun yi imani da shi. Wa alayhi tawakkalna, kuma gare shi ne muka dogara. Qul huwar rahmanu amanna bihi, ka shine na abudu wa iyyaka na abudu wa alayhi tawakkalna wa iyyaka nasta'in. Wa gairi zalika min al-ayat, da wani wa'innan daga cikin wasu ayoyi akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani. Wa qawluhu ihdinas siratal mustaqim, da faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce ihdinas siratal mustaqim. To wata hanya? Siratal lazina an'amta alaihim, irin hanyar da kai ni'imomi a gare su. To su waye Allah ya musu ni'imomin? To sai Allah bai gaya ba a nan ayar. Lam yubayyinu huna, ba ambace shi a nan ayan ba. Haula illazina an'ama Allahu alaihim, wa'inda Allah ya musu ni'imomi a gare su. Wa yubayyana zalika, amma Allah ya bayyana haka fi maudu'in aka a wani gurin da yake cewa bi qawli ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce cewa fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ma'ana haula'ika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim, sune suke tare da wa'inda Allah ya musu ni'imomi. To su waye Allah ya musu ni'imomi? Minan nabiyina, su ne annabawa, su ne Allah ya musu ni'imomi. A ce yanzu ka yi aboki da kuma annabi, wasadiƙina da kuma siddiƙai, wasadiƙina da siddiƙai, a ce ka yi aboki da siddiƙi. Kamar yadda wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Uhudu da Sayyidina Abubakar, sai wasu shahidai guda biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan dutsen Uhudun yana ta nishi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai dutsen Uhudu, baka san akwai annabi a kanka ba, kuma akwai siddiqi a kanka, kuma akwai shahidai a kanka ba ne zaka dinga wannan nishin? Shi a ganin shi na tsoron Allah yake yi, yana nishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mishi tsawa, sai ya shiru bai ƙara yi ba. To kaga tun a duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana Sayyidina Abubakar siddiqi ne shi. To wasadiqina washahidina, da kuma shahidai wa'inda aka kashe su a cikin yaƙi, shahada'i wa shuhada'i, da kuma shahidai wanda aka kashe su a cikin yaƙi, kamar Sayyidina Ammar da Sayyidina Hamza da kuma Khalid bin Walid. To irin su ne aka kashe su a cikin yaƙi, to irin su ne shahidai. Wasalihina, da mutane nagari, ma'ana waliyai, waliyan Allah, kamar Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Ahmad Tijjani, irin su ne waliyai. A ce kayi abokantaka da wa'innan, wa hasna ulaika rafiqa, abokan zama sun yi kyau. A ce kayi aboki da annabi ko siddiƙi ko shahidi ko kuma a ce waliyi, abokan zama sun yi kyau. Fadalla zalika, hakan yana nuni da ala anna siratun, bisa cewa hanyar su huwa siratal mustaqim, shine hanya madaidaiciya. In ka ba hanyar su shine hanya madaidaiciya. Wa qawluhu ghayril maghdubi alaihim, da faɗin Allah da ya ce ghayril maghdubi alaihim, ba irin hanyar mutanen da kai fushi da su ba. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce siratal lazina an'amta alaihim, Yahudawa su ce ai da mu Allah yake, da mu Allah yake, ai muna Allah ya nemo mi a gare mu. Amma sai Allah subhanahu wataala ya ce ghayril maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba. Allah ya musu ni'imomi, Maimakon su yi imani da shi sai kuma suka kafirce mishi, sai Allah kuma ya fushi da su. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa, ya bani Isra'ila skuru ni'imati allati an'amta alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya ku banu Isra'ila, ku tuna da ni'imomin da na yi muku, lallai ni na fifita ku a cikin sauran mutane. Allah subhanahu wata'ala ya musu ni'imomi mai yawa, amma kuma maimakon su yi imani da shi sai kuma suka kafirce mishi. Allah subhanahu wata'ala sai ya fushi da su. To ina wanda Allah ya fushi da su? Qala jamahir min al-ulama tafsir, mafi yawan malamai na malaman tafsir suka ce al-maghdubi alaihim, wa'inda Allah ya fushi da su, al-yahudu, su ne Yahudawa, kama bayyana Allah fi qawli, kama yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana fi qawlihi, a faɗin shi ya ce fa ba'u bi gadabin ala gadab, sai suka koma suka dawo fushi akan fushi. Wala dalin, ba irin mutanen da kai batar da su ba. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce ba irin wa'inda ka fushi da su ba. To wanda Allah subhanahu wata'ala ya fushi da su, su ne Yahudawa. Wa'inda kuma Allah subhanahu wata'ala ya batar da su, su ne Nasara. To ba irin hanyar su ba. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala tattabi'u ahwa a qaumin qaddallu min qablu adallu kasiran wadallu an sawa'i sabil. Wala tattabi'u ahwa a qaumin, ma'ana kakku bi san zuciyan wasu mutane, qaddallu kasiran, da suka ɓace su ma kafin ku, wa adallu kasiran, suka ɓatar da mutane da yawa, wadallu an sawa'i sabil, su ma suka ɓace bisa ga hanya madaidaiciya. To ba irin hanyar su muke so, muna so Allah ka shiryatar da mu hanyar annabawa ko siddiƙai ko shahidai ko salihai. To Allahumma ja'alna minhum. To irin hanyar su binke so, ba irin hanyar Yahudawa ko Nasarawa ba. Khawasiha, bayan mun kawo falalan Fatiha, yanzu za mu kawo laƙanƙunan Fatiha. Menene laƙanƙunan ta? Za mu kawo su guda 10. Laƙani na farko, man dawama ala qira'atiha ba'da salatu subhi bi adadi ahrufiha wa hiya 125 marra adraka garduhu wa nala madlubuhu bila shakkin wala shubhatin wa haza khawasin ajibatin wa asrarin garibatin. Ma'ana, man dawama ala qira'atiha, wanda ya dawwama yana karanta Fatiha ba'ada salatu subhi, bayan sallan asubahi, bi adadda a harufiya, da adadin harufanta, wa hiya mi'atu, ita ce guda 100, wa kamsu wa ishirina maratan, da 25 bayan sallan asubahi za ka karanta. Adraka garaduhu, za ka riski abin da kake so, wa nala matlubuhu, za ka sami abin da duk abin da kake nema Allah zai amsa maka, bila shakkin, ba tare da wani kokonto ba. Kakka sa kokonto, Allah zai amsa maka. Wala shubhatin, kuma babu wani tashin hankali, ba wahala. Wa haza kawasin ajibatu, wannan laƙani ne mai girma, wa asrarin garibatan, da kuma sirka ɓoyayyu, in ji malam. Laƙani na biyu, waguya anna ibn sha'abi ishtaka man waja'a khasiratihi faqila lahu alayka bi asasil qur'an wa hiya al-fatihati. Ma'ana, waguya arwaito anna ibn sha'abi, lallai dan sha'abi, ishtaka, ya je ya kai ƙara, min waje il khasiratihi, daga shanyewan kwiɓin shi, kwiɓin ɗan sha'abi, kwiɓin shi ya shanye, nan duka baya aiki, nan ne kawai ke aiki, nan baya aiki. Sai je kai ƙara, sai aka ce mishi alaika bi asasil qur'an, mun umurce ka bisa ka dinga karanta asasil qur'an, tushen alqur'an. To menene tushen alqur'an? Wahiyar fatihati, ita suratul fatiha ita ce tushen alqur'ani. Ita aka karanta ka tattofa, sai ka shafa inda yake maka ciwo, to insha Allah sai ya dawo yana maka lafiya.
Laƙani na uku, waruya annan man kataba suratul fatihati, suratul hamdi fil ina'i dahiran wa gasalahu bima'il madari kana ma'il ina'i likulli maradin maraduhu. Ma'ana, waruya an ruwaito annan man kataba suratul fatihati, saga wanda ya karanta suratul fatiha ya rubuta fil ina'i a ƙwarya. Idan ka rubuta fatiha a ƙwarya, sannan sai ka wanke shi da ruwan sama. Baka ce aka wanke shi da ruwan rijiya ba, a da ruwan sama mai kyau, kuma shi ma da ƙwarya mai kyau ba mai datti ba. Sai ka wanke ƙwaryan, ka san tana da kyau, sannan sai ka in kai rubutu sai ka wanke shi da ruwan sama. Kanal ma'il ina'i, wannan ruwan ƙwaryan ya kasance shafa'il da kulli maridin, waraka ne da dukkanin mara lafiya. Sharibahu, ko ya sha shi, aw ghasalahu minhu, ko a wanke shi da wannan ruwan. Ma'ana, idan mutum ba shi da lafiya, a rubuta fatiha a ƙwarya sai a wanke da ruwan sama, sannan sai a bashi wannan ruwan ya sha. Idan ya ce ba zai iya sha ba, sai a wanke shi da wannan ruwan duka, sai a wanke shi da wannan ruwan. Idan aka wanke shi da wannan ruwan, to insha Allah Allah sai ya bashi lafiya. Laƙani na huɗu, man qara'a suratul fatihati 40 marra ala qidhil maqi wa rashahu alal maridi wa tasaddaqa anil maridi wa dalla alal faqihi an yad'u lillahi lil maridi shafahu Allah bi iznillah. Ma'ana, man qara'a suratul fatihati, wanda ya karanta suratul fatiha 40 marra, guda 40, ala qidhil maqi, bisa ƙwarya mai ruwa, wa rashahu, ya yayyafa ma mara lafiyan nan, wata saddaka an maridi, yi sadaka ga mara lafiya, ya samu fakiri talaka ya bashi wani sadaka, ya ce gashi nan kama wani addu'a ba shi lafiya, shafahu Allah bi iznillah, Allah zai bashi lafiya da izinin Allah. Ma'ana, idan mutum ba shi da lafiya, a samu ƙwarya mai ruwa mai tsarki, a tattofa fatiha, sai a iba wannan ruwan a yayyafa mishi. Idan aka yayyafa mishi, sai a ɗauka sadaka a ba mu wani talaka, sai sadaka, sai ana bashi ya ce Allah ya saka, Allah ya bashi lafiya, ya mishi addu'o'i, shafahu Allah bi iznillah, Allah zai bashi lafiya da izinin Ubangiji. Laƙani na biyar, man qara'a suratul fatihati 1011 marra duna faslin aw nomin qadahu Allah bi qadahu Allah hajatahu. Ma'ana, man qara'a suratul fatihati, wanda ya karanta suratul fatiha guda 111 ka karanta duna faslin, ba tare da rarrabewa ba, wai ka fara alhamdulillah rabbil alamin har zuwa ƙarshe, kawai sai can ka fara, ka je ka tafi ka ci abincin ka, ka dawo ka ci ga alhamdulillah rabbil alamin, baka yaka ba. Au nomin ko bacci, kai kana cikin yi, kana cikin yi, kawai sai ka ci ka fara bacci, duk baka yi haka ba. Sai kawai kana ta yi, kana ta yi, baka ci abinci ba, baka yi komai ba, baka yi bacci ba, to qadahu lawa hajatu, Allah zai biya maka bukatanka. Kowane irin buƙata ne Allah zai biya maka shi da izinin Allah. Qadallahu hajatahu, Allah zai biya maka bukatanka da izinin Allah. Laƙani na shida, man kana lahu hajatan azibatan, wanda ya kasance yana da haja buƙata azimatan mai girma, mutum yana da haja buƙata mai girma ba karama ba, ya sumu sab'ata ayyam, ya azumin kwana 7 mutawalliyatan a jere, la tatanaluhu khilal da'amil hayawanat, bai ci abincin dabbobi ba, ma'ana abincin dabbobi bai ci namansa ba. Wata ƙira'a kulli yawm, ya karanta kowane rana suratul hamdi, suratul fatiha kenan, ba'dal fidiri, bayan ya buɗe baki, mi'atu ida ashara marra, guda 111.
Wa tusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qadallahu hajatuka, Allah zai biya maka bukatanka muhamma ka buga duk yanda ya girmama. Abin da ake nufi a nan, wanda yake da buƙata mai girma ya yi azumi na kwana 7. In ya azumi na kwana 7, duk in ya sha ruwa, kai ya suke ci nama dabba, to duk in ya sha ruwa sai Fatiha guda 111, sannan sai ya kama Annabi salati shi ma guda 111. Insha Allah, Allah zai amsa maka addu'anka duk yanda ta girmama, kowace iri ce Allah zai amsa maka. Ruwiya anna Imamu Ja'far Sadiq annahu qala law quri'a suratul Fatihati 40 marra alal ma summa shariba man asaba wulhuma lazala al maradu insha Allah. Ma'ana, wuya an rawaito anna Imamu Ja'far Sadiq, lallai Imamu Ja'far Sadiq ba wai imamiya na 'yan Shi'a ba, wannan Imamu Ja'far Sadiq na malamin fikihu ne, malamin tauhidi. Shi ma gabashiya su riƙe mazhaban shi da kyau, kamar ma yadda Afirka muka riƙe mazhaban Imam Malik, su ma aka gabashi suka riƙe mazhaban shi, kuma shehin malami ne. To shi ma ya kawo wani abu daga cikin Fatiha, laƙanin Fatiha, annahu qala, lallai shi ya ce law quri'at suratul Fatihati, da zaka karanta suratul Fatiha 40 marra, guda 40, alal ma'in, a ruwa, summa sharabahu man asaba ruhulma, idan mutum yana da farfadiya aka bashi ya sha, la zalal maradu insha Allah, wannan ciwon da ke jikin shi, farfadiyan nan da ke jikin shi duk sai ya fita, sai ya daina jin wannan farfadiyan, in ji Imamu Ja'far Sadiq ya ce. Laƙani na tara, na takwas, wa iza ka sugal musafiru tilawataha raja'a aminan saliman. Ma'ana, wai za ka sugal musafiru, idan matafiyi ya yawaita karanta Fatiha, yana ta karanta bai san ko adadin nawa yayi ba, yana akan abin hawan shi, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, yana tayi, yana tayi, yana tayi, baya tsayawa, yana kuma kan abin hawan shi. Da zai yi sallah, sallah ne kawai zai raba shi ya dan tsaya, shi ma sallan ya tsaya, yana gama sallah ya ci gaba, bai tsaya wani wata wata ba, kawai ya ci gaba da karanta ta. Raja aminan saliman, zai dawo yana mai aminci, zai je lafiya kuma ya dawo lafiya. Laƙani na tara, man qara'aha fi sabahan wa nafasa fi yadihi summa masa biha jasadihi kullahu amina fi zalikal yawm min shiddatil adashi. Ma'ana, man qara'a suratul Fatihati, wanda ya karanta suratul Fatiha sabahan da safe, ya karanta suratul Fatiha ya tattofa hannu, wani fasa fiye da ya tattofa hannun shi, summa masa biha jasadi, sannan ya shafa jikin shi gabaki ɗaya, ya shafa jikin shi kullahu gabaki ɗaya, amina fi shi zalikal yawm, zai aminta daga wannan ranar, min shiddatil adashi, daga jin kishi, ba zai taba jin kishi ba a ranar. Idan ya tattofa da sassafe, sai ya tattofa ya shafa a jikin shi, to a ranar ba zai taba jin kishi ba, ko azumi yayi ya karanta ba zai taba jin kishi ba. Laƙani na 10, waliman bihi jin, da wanda yake da aljanu, au asrahu, ko gurbin aljanun, ta ra suratul Fatihati wa ayatul kursi wa khamsa ayat min bidayat suratul jin, summa biyad summa yunaffisu alal ma wa yashrabu wa yughashshi bihi ma amina bi iznillah. Ma'ana, waliman bihi jin, da wanda yake da aljanu, au asrahu, ko gurbin aljanun, a kai wannan fa kamar fa yana da aljanu fa, tarra suratul Fatiha, shi ma za a karanta mishi suratul Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai a tattofa a cikin ruwan. Wa ayatul kursi, Sai ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Shi ma a karanta mishi, sai a tattofa shi ma a cikin ruwan. Wa khamsa ayat min bidayati suratul jin, da ayoyi biyar na farkon suratul jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jin faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakaza sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala allahi shada wa anna zalna allan takuna al-insu wal jinnu ala allahi shadada kaziba. Sai ka karanta shi ma ka tattofa mishi a cikin wannan. Summa yunaffisu, sannan a tattofa shi alma'i a cikin ruwan, waya shiribuhu waya rashu, sannan sai a yayyafa mishi wannan ruwan. Idan aka yayyafa mishi, amina bi iznillah, zai aminta da izinin Allah. Wa'innan aljanun da suke jikin shi ko burbun aljanun nan duk sai sun fita a jikin shi. Saboda haka a nan za mu dakata, da fatan Allah ya saka mu iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan kakana Sheikh Ali Yasin, Allah ya ƙara mu Sheikh Dahiru Bauchi tsawon kwana da lafiya don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma nas'aluka kulla khairin sa'alaka min sayyidina Muhammad wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adaka min sayyidina Muhammad. Allahumma aftah alaina abwab al-fadli wa khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Rabbi zidna ilman wa hilman wa aqlan wa fahman ala qira'atika al-kitabika al-qadim wa kalamika al-qadim bihaqqika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa al-katib lima sabaqna sirla fi والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.